Masarautar Kano ta yi babban rashi, ba ma masarauta kaɗai ba, har jihar Kano gaba ɗaya da sauran masarautun Najeriya da ma ƙasar gaba ɗaya. Rashi ne na babban ɗan majalisar sarki marigayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi, wanda Allah ya rasuwa a ranar Talata da daddare, kuma aka yi jana'izar shi a ranar Laraba da safe 2 ga watan Afrilu na shekarar 2025. Limamin Kano Farfesa Sani Zaharaddin ya jagoranci gudanar da sallar marigayi Galadiman Kano, inda aka gudanar da jana'izar a ƙofar kudu fadar Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, wanda dubban mutane suka halarci sallar jana'izar. Galadiman Kano Abbas Sanusi ya rasu yana da shekaru sama da 90 a duniya. Kawu ne ga Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, kuma mahaifi ne ga shugaban jam'iyyar APC na Kano Abdullahi Abbas. Idan muka koma baya a tarihi, kamar yadda masana suka faɗa, marigayi Abbas Sanusi kafin ya zama Galadiman Kano ya riƙe sarautar Wamban Kano kuma babban ɗan majalisar sarki kafin ɗaga likafar sarautarsa zuwa Galadiman Kano. Kuma tun a shekarun 1950 Abbas Sanusi ya zama mamba a majalisar masarautar Kano, wanda a farkon sarautar shi mahaifinsa Muhammadu Sanusi na ɗaya ya naɗa masa rawanin sarkin dawakin tsakar gida kuma hakimin Ungogo a shekarar 1959. An yi jana'izar Galadiman Kano kuma an rufe shi a makabartar Gandu da ke nan Kano. Kuma bayan an binne shi ne al'ummar da suka halarci jana'izar marigayi Galadiman Kano suka fara bayyana alhininsu da kuma kaɗuwa da wannan babban rashi da Kano da ma Najeriya ta yi. Cikinsu akwai sarkin dawaki babba Aminu Babba ɗan Agundi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa. Kuma Galadima babu shakka ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske akan harkar sarauta a ƙasar nan, ba ma a Kano ba, nan ƙasa baki ɗaya. Kuma kamar yadda ka sani, shine kadai, ba ma sarkin Kano Ado Bayero ne ya naɗa shi ba, sarkin Kano Sunusi ne. An naɗa shi yana ɗan shekara 20 da wani abu, yanga wanda aka taɓa naɗawa hakimi a tarihin Kano. Saboda haka ya yi abubuwa da yawa, ya riƙe gundumomi daban-daban, ya ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske wajen harkar sarauta da kuma zaman lafiyar Kano ma kanta. Ya yi abubuwa iri daban-daban. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna mu mun ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
Wasu daga cikin al'ummar Kano da suka halarci sallar jana'izar Galadiman Kano Abbas Sanusi su ma sun bayyana yadda suka kaɗu da rasuwar Galadiman Kano.
Wannan rashi ba ƙaramin rashi ba ne, an yi babban rashi ba ma ga mu 'ya'ya ba, ga dukkanin masarautar da take Najeriya gaba ɗaya. Babban rashi aka an yi rashin babban ɗan sarki wanda mai girma Galadiman Kano, duk Kano, duk jihar Kano babu wanda ya kai shi sanin sarauta. Ya tafi da tarihinsa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makoma.
Ya za ka kwatanta wannan rashi da aka yi?
Wannan rashi ai ba ƙaramin rashi ba ne, an yi rashi ga dukkanin al'ummar jihar Kano, ba ma 'ya'ya ba, duk wani mutum da yake jihar Kano an yi babban rashi, an yi rashin uba. Allah ya gafarta wa Galadima.
Na lillahi wa inna ilaihi. To a gaskiya yau mun tashi da babban rashi na wannan uba, kaka, kuma ga kowa ga kowa a jihar Kano. Wannan rashi da aka yi ba wai rashi ne ga iyalansa kawai ko ahalinsa ba ko masarauta, rashi ne ga kafatan al'ummar jihar Kano da kuma arewacin Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya. Muna fatan Allah ya masa afuwa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa can tafuna, Allah kuma ya haɗa kan zuri'arsa da kuma dukkan wani wanda yake tare da shi don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Rasuwar Galadiman Kano Abbas Sanusi ta zo a daidai lokacin da aka samu rabuwar kai a masarautar Kano na wane ne halastaccen sarki, ko da yake har yanzu dai batun yana gaban kotu. Amma dai sallar jana'izar marigayi Galadiman Kano ta haɗa fuskokin mutane da dama wanda ba kasafai aka faye ganin su a waje ɗaya ba, musamman a sha'ani na siyasa. Cikinsa akwai shi ɗan marigayi Galadiman Kano Abbas Sanusi, wato Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na Kano, wanda an ga yadda suka haɗu da jagororin jam'iyyu daban-daban, wanda sun haɗu da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jagoran jam'iyyar NNPP a Najeriya Tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Barau I Jibrin da sauran manyan mutane daga manyan jam'iyyu na APC da NNPP. To muna fatan Allah ya ji kan Galadiman Kano Abbas Sanusi, ya bawa iyalai da masoya haƙurin jure wannan babban rashi da aka yi. Kada a manta, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu mai suna Current Analysis, to muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a riƙa yi mana share da like na irin abubuwan da muke wallafawa domin ku same su da zarar mun wallafa. Mun gode.